Suna ba a kai akwati ba, ba wani abu. Wannan akwati da muka saka fitina ne, fitina, akwati fitina. Me ya haɗa Najeriya da akwati mai taya in ba ƙarya ba? Mota, mota, wallahi mota ma bata samu titi mai kyau ba a Najeriya. Ka gani? Ƙwarai da gaske. Jama'ar musulmi, ina fatan mun gane wannan. Ku duba ku ga jama'a, akwati mai taya an yi shi ne saboda ƙasar Turai waɗanda suka ci gaba, wanda mota tana da titi, mai tafiya a babur yana da nashi ɓangaren, mai tafiya a ƙafa yana da nashi ɓangaren, wanda zai tafi da akwati shi ma sai a ce ga nashi layin, sai ga yana tafiya yana ja. In aka nuno a Ingila da Amerika haka za a gani. Amma a Najeriya in ba dan PTF ba fa, ɗan Najeriya shekara 40 da suka wuce tun zamanin Premier bai ga titi mai kyau ba. Jiya nake gaya wasu na ce mu 'yan sabon garin Zaria shekara 30 da suka wuce ba mu taka titi mai kyau ba sai bana. Duk titin da aka yi ya daɗe wata 3. Bana ne aka yi mana gata nan lukui-lukui. To wannan mota ce ta samu wannan mukamin, akwati bai samu ba. To in aka ce a sai akwati mai taya, a ina za a ja shi? Ƙauyanci ne kuke ku ɗauki akwati mai taya fa, ƙauyanci ne. In aka nuna ka a CNN duk duniya ka zama ɗan ƙauye, ba a ɗaukan shi aka. Allah, wannan magana I mean it, da gaske nake yi, ƙauyanci ne. Duk inda ka ga mutum ya ɗau akwati mai taya a ka, Allah ba ƙauye ne. Ba ƙauye ne. Eh. Ba ƙauye ne. An yi shi ne don ka riƙe ga hancin shi nan ka ja, kana tafiya a titi shi ma yana tafiya smoothly. To amma bai da hanya da za a bi, saboda haka a ce wai sai an kawo akwati, wai sai ka ji yanzu wai wadda ta gama sakandare akwati 2 da ɗan kit, wadda ta gama diploma akwati 3 da ɗan kit, wadda ta gama university in ta yi service akwati ka. Oh, la ilaha illallah. Nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Aina aslu hadha? Aina aslu hadha? Ba asali waɗannan abubuwan da ake yi. Al'ada ce. Al'ada kuma dama aka ce adatul baladi kas sunnati. Al'adar gari kashe sunna take. Fasara abin kenan, ba kas sunnati kas sunnati na larabci ba, kas sunnati al'ada kashe sunna take yi. Al'ada ce wannan sadaki kawai. A sa sadaki kuma a sa mai arha ya albarka. Haka hadisi ya zo cikin Mustadrak na al-Imamu Abu Abdullahi al-Hakimun Naisaburi, hadisi Hasan, karanta Irwaul Ghalil. Ana son aure albarka sai a sa sadaki 300 ne, 400 ne, 500. Me? What is material? Kuɗi me? Ka nuna min mutum ɗaya wanda ya zama mai kuɗi don ya aurar da ya ga mai kuɗi. Kuɗi na Allah ne, shi mai kuɗin ‘yar ya aura ya kuɗi. Waɗannan abubuwa ne da za mu iya amsa su a natse. Ya kamata mu san wannan. Shi yasa iyayenmu mata da iyayenmu maza, muna da samari sun ta shekara 25 hankalinka a kwance. Ita tana nan, she's looking fresh, tana nan shar, ta ɗauko kama irin yadda ka auri uwarta da budurci. Ba shine shaidan ke shiga tsakani ba? Tana yawo da lafiya, uwarta tana yawo tana ɗange shi a gida. Anya, ya kamata a yi hankali abubuwan nan jama'a. Kai sauri ka aurar da ita, shine alherinka. Ku san wannan jama'a. Ku kuma samari, wannan ba dama ce kuka samu tun da 'yan mata ai sunna ta ce ai arha, don haka ka aura 500 fita sai in je in auro wata. Wallahi sunna ka wulaƙanta, domin sunna ce ta sa ka samu wannan rahusar. Wallahi duk wanda ya wulaƙanta sunna zai ga muguwar cikawa. Wani ya wulaƙanta sunna, ku je ku karanta littafin malam mashhur Alqaulul Mubin fi akhta'il musallin. Wani ya wulaƙanta sunna, wallahi Allah ya gaskata abin da annabi ya faɗa. Wallahi kar ka wulaƙanta sunna, ba a wulaƙanta sunna, ba kyau, ba kyau, mugun abu ne. Jafa'i is an abomination. Jafa'i ne in aka wulaƙanta sunna sai bala'i ya sauka. Annabi cikin hadisi ya ce, shin mai ɗago kanshi kafin liman ya ɗago ba ya tsoron Allah ya mai da kanshi kan jaki? A wannan ya sai a ce ai tsoratarwa ne, ai tahziri ne, ai wata riwaya ta ce suratuhu suratu kaza. To shikenan, practice make perfect. A aikace Al-Imamu Ibn Hajarin Al-Asqalani ya ba da labari, shine mashuhur, ya ɗauko ya saka cikin wannan littafin. Wani babban malamin hadisi ne, amma ba a taɓa ganin fuskar shi ba. Sai dai ka zo ya saki labule yana ta hadisi, yana ta hadisi. Sannan sai wani almajiri ya zo shi kaɗai ya ce, alagafata malam, ni dai ina so in ga fuskar ka don in shaida malamina. Ya ce ba ni son in bayyana fuska saboda abin da annabi ya faɗa ya faru a kaina. Ya ce fuskata da kake jin muryar nan tawa yanzu fuskar jaki ce, saboda annabi cikin hadisi ya faɗi kaza. Ni kuma sai na gwada bari in gani yaya. Kai, wai annabi za a yi wa raha, wai shegantaka, wai hadda annabi za a yi wa saboda wauta. Wai bari in gwada abin da annabi ya faɗa yaya zai faru. Sai ya ɗago kai kafin liman, sai kai ya zama jaki. Ka je ka karanta wancan littafin, ka je ka ce Albani ya karanta mana tatsuniya. A'a, ka je ka karanta mana, ka je ka karanta mana. Yana nan Alqaulul Mubin fi Akhta'il Musallin, mashhur Salman. Waɗannan su ne salafiyan duniya, almajiran Muhammad Nasiruddin Albani, Albani babba. Mun gane wannan da kyau ko? Mashhur kenan. Waɗannan rukuni ne wajen ilimin sunna a wannan zamanin. Jama'a mun gane, ka je ka karanta littafin shi ne ya kawo wannan. Shi yasa ba a wulaƙanta sunna. Karka ce dan ka samu mace araha, ai menene in na sake ki ma sai in auro wata. A'a, ma za ta yi abu habawanci ke da aka aurar da ke da sunna. Yaushe za mu yi wannan abun ma na bid'a? Ai wannan abun kunya, ahlus sunna fa in yabi bid'a yayi abun kunya fa, yayi abun kunya jama'a. Misali, ku ɗauki wannan misalin kaɗai ya ishe mu. Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, hadisin shi ya zo cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud, an ba na manta ba, hadisi dai sahihi. Ya ga matar shi ta ɗan ɗaura wata laya haka. Ya ce lafiya? Sai ta ce wallahi kullum gari ya waye in dai na haɗu da wane sai in ji kawai idona na zubar da ruwa. Ya kama ya tsinka ya zubar. Ya ce bid'a, gidan Abdullahi ya fi ƙarfin ai bid'a, gidana ya fi ƙarfin ai bid'a, sai sunna. Ma'ana mu sunna ce kan gidanmu. Ka san Hausa na da wata al'ada, sai ka ji kakakka ta ce yaro ka sai tinkiya ka rinka kiwo, tinkiya ce kan gidanmu ta karɓe mu. To kai kuma sai ka ce mu sunna ta karɓe mu, ita ce kan gidanmu. Mu duk abin da aka gwada a gidanmu ba zai ci ba sai sunna. To mu saka 'ya'yanmu wannan, a ce ke da aka auren min da ke da sunan sunna da sadakin sunna da auren sunna, ya zaki irin wannan abin? Ai bai kamata ba. Ka rinka matarka nasiha. Mace ana mata nasiha ne, ana gaya mata kalmomi masu taushi, dan ba abu mai daɗin zama irin mace da yaro. Ba abinsu da ƙarfi, soft touch ne. Irin bidiyoyin nan na zamani da rediyoyin nan, rediyon da an za a danna sai ka ji kit sannan ya kama, amma na yanzu taɓawa ake, wani ma bai san an taɓa ba. To haka mata suke da yara, in ka bi da ƙarfi sai su karye, haka hadisi ya isha. In ka bi a hankali sai a zauna lafiya. Haba ranki ya daɗe, haba gimbiya sarauniyar mata, kaza kaza kaza. Haka ake ba. Ita wata aba ce, ita ke kare mutuncinka. Saboda haka matasa ku kiyaye wannan, dattawa ku kiyaye wannan, jama'ar musulmi wannan ita ce. Mu yi haƙuri duk abin da ya same mu akan da'awa. An ce in baka da uba, in uban wani ne mai nasiha sai ka zo ka zauna ka ji. In baka da uba da ya taɓa maka wasiya, mai waya rasu, mai bai san me zai gaya maka da ya kamata. Ga wani ɗacen ya samu gata a Ƙur'ani, shine muka ji wasiyar shi da ya bunayya aqimis salata, ya bunayya kaza, ya bunayya. Ƙarshe sai ya ce wasbir alama asabaka. Duk abin da ya same ka kai haƙuri, ka rinka yin haƙuri. Dubi as-sayyida Aisha, madam first lady guda, radiyallahu anha, da aka yi mata ƙazafi bata san ma an yi ba. Ta shigo gida ba lafiya, aka ce kaji munafuka, wai ba lafiya. Tsawon wata guda bata san me ake ciki ba. Sai rana tsaka wata tsohuwa ta zo ta dabara irin ta tsofaffi ta gaya mata, ki yarinyar nan kin san me ake ciki garin nan? Aisha ta ji kamar za ta mutu, ita bata ma san wannan maganar ba. Ta nemi izini wurin Annabi a bata izini ta tafi gidansu. Kin ji ke matar sunna salafiya, dan yanzu haka yan mata, za ga yan matan mu a Zariya, yaran mu, kannan mu, sai ga an sa Aisha salafiya, Fatima salafiya. Na ce to ba girin girin ba dai te mai salafiyan nan. Salafiyan nan dai ba fa kungiyanci ba ne, ba ƙungiya ba ce, aiki ne.
Kuma wallahi darajar wasu mutane ne masu girma. Allah, in ka ce kai salafiya ne, Allah wallahi in ka sake kai iskanci shikenan, kana cewa waɗancan haka suke. Kana koyi da manyan mutane ne waɗanda Allah da kansu da kanshi ya ba su digirin girmama bayan manzo Allah ba su PhD. Banda tsabar karatu da suka koya sai da Allah da kanshi ya sara musu. To kace kana koyi da waɗannan mutanen, yanayinsu, take-takensu, to kai babban mutum ne.